Ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun yi tir da hare-haren Isra'ila a Gaza. Bazoum ya musanta zargin yunƙurin tserewa daga Nijar. Kotu ta ɗaure mutumin da ya yi wa surukarsa ƙaryar aura mata Buhari. Ramaphosa zai halarci taro a Masar kan rikicin Gaza. To a fagen wasanni kuma, lauyan Benzema ya ce ɗan wasan na da 'yancin nuna jimami kan halin da Falasɗinawa suke ciki. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da suka haɗa da na ƙwadago, masu kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyoyin ɗalibai da sauran ɗaiɗaikun masu ruwa da tsaki a Najeriya sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa kan fararen hula a zirin Gaza. Taron gamayyar ƙungiyoyin fararen hular na Najeriya da ya gudana a birnin Legas ya aike da jerin saƙonnin jan hankali ga Isra'ila da sauran ƙasashen duniya, waɗanda suka ce sun cimma matsaya a kansu bayan nazartar halin da ake ciki a Gaza. Ƙungiyoyin fararen hular sun kuma bayyana harin Isra'ila da ya kashe mutane sama da 500 a asibitin Al-Ahli Baptist da ke Gaza a matsayin laifin yaƙi, yayin da suka bayyana Firayim Minista Benjamin Netanyahu da shugaban Amurka Joe Biden a matsayin waɗanda suka haɗa gwiwa wajen aikata mummunan laifukan yaƙi, baya ga yunƙurin ƙaryar cewa Isra'ila ba ta da hannu a harin da aka kai a asibitin ta Gaza. Masu fafutukar sun kuma bayyana farmakin da mayaƙan Hamas suka kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba a matsayin ramuwa kan azabtarwar da gwamnatin Isra'ila ta shafe sama da shekaru 70 tana ganawa Falasɗinawa. Tashin hankalin da suka ce al'ummar Afirka sun fuskanci makamancinsa a zamanin mulkin mallakar da Turawa suka yi wa ƙasashen nahiyar. Lauyoyin da ke iƙirarin nuna wakiltar hamɓararren shugaban Nijar Mohamed Bazoum sun yi watsi da zargin da shugabannin mulkin sojin ƙasar suka yi na cewa Bazoum da iyalansa sun yi yunƙurin tserewa daga Nijar, sun yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da su. Tun bayan da sojojin suka hamɓarar da Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli ne suke ci gaba da yi masa ɗaurin talala a fadar gwamnatin ƙasar. Cikin wata sanarwa da lauyoyin suka fitar, sun ce Bazoum bai samu ganawa da lauyoyinsa ba tun bayan kifar da gwamnatinsa. Haka kuma lauyoyin sun yi watsi da zargin da sojojin mulkin ƙasar suka yi na cewar kan cewar ya yi yunƙurin tserewa, suna masu cewa bai yi wani yunƙuri na tserewa daga ƙasar daga inda ake tsare da shi ba bisa ƙa'ida ba. Sun ce ya kamata waɗanda ke tsare da shi su gurfanar da shi a gaban kotu. Tawagar lauyoyin sun kuma ce likitansa ne kawai ke samun damar ganawa da shi tun bayan tsare shi, to amma shi ma a ranar Juma'ar nan an hana shi ganinsa a ƙoƙarinsa na kai masa abinci. Wata kotun majistare a Minna da ke jihar Neja a arewa ta tsakiyar Najeriya ta yankewa wani mutum mai suna Gambo Adamu hukuncin ɗauri na shekara guda bisa zargin damfarar surukarsa.
Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Malam Gambo ya riƙa shaidawa surukarsa cewa yana shirya aure tsakaninta da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Surukar tasa, wadda bazawara ce, ta garzaya kotu ne tare da koken cewa surukin nata ya yi mata walawala bayan karɓar kuɗin da suka kai naira miliyan 5 daga hannunta da sunan zai haɗa ta aure da tsakaninta da tsohon shugaban ƙasar. Matar ta shaida wa kotu cewa wata rana Gambo ya kai mata naira 100,000 a matsayin sadakinta da huhun goro ɗaya da kuma soyayyar kaza da nufin cewar kyauta ce daga tsohon shugaban ƙasar bayan ya yi mata ƙaryar ɗaura auren. Ta ce a matsayinta na amarya ta yi ta dakon sabon angon nata ya zo ya ɗauke ta, yayin da ba ta gan shi ba ne ta yanke shawarar kai surukin nata gaban kotun domin ta shiga tsakaninsu. Alƙalin kotun, mai shari'a Ibrahim Musa Zago, ya ɗaure surukin wata 12 a gidan yari da zaɓin tarar naira 100,000 saboda samunsa da laifin cuta, laifin da ya saɓa wa sashi na 322 na kundin Penal Code. Haka kuma kotun ta umarci Malam Gambo da ya biya surukar tasa naira miliyan 2 a matsayin diyya. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na shirin halartar taron zaman lafiya a birnin Alƙahira a ranar Asabar domin tattauna yadda za a kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Gaza. Shugaban ƙasar Masar ya gayyace shi ne don shiga tattaunawar wadda za ta shafi rikicin Isra'ila da zirin Gaza da buƙatar taimakon gaggawa da kuma yin kira a dawo da shirin zaman lafiya. Ya ce Ramaphosa ya damu matuƙa game da hare-haren da ake kaiwa fararen hula da matsugunan mutane da kuma buƙatar jin ƙai a zirin Gaza. A baya shugaban na Afirka ta Kudu ya ce a shirye yake ya shiga tsakani a rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Ya ce al'ummarsa za su iya yin amfani da ƙwarewar da suke da ita na magance rikice-rikice a Afirka da ma sauran ƙasashe. To a fagen wasanni, lauyan Karim Benzema ya mayar da martani ga ministan cikin gidan Faransa bayan da ya zargi tauraron ɗan ƙwallon ƙafar na Faransa da alaƙa da ƙungiyar 'yan uwa musulmi. Ministan harkokin cikin gida Gerald Darmanin shi ne ya yi wannan zargin bayan ɗan wasan da ya lashe kyautar Ballon d'Or, tsohon ɗan wasan gaba na Real Madrid, ya wallafa wani saƙo a shafukan sada zumunta game da goyon bayan Falasɗinu a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Benzema, wanda ke taka leda a ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudiyya, ya wallafa saƙon goyon baya ga Falasɗinawa ne ta shafinsa na X. Lauyan ya ce Benzema, kamar sauran al'ummar duniya, na tausayawa Falasɗinawa ne kan halin da suke ciki, wanda ake alakantawa da laifukan yaƙi a yankin Gaza. Tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai cikin Isra'ila, lauyan kuma ya ƙara da cewa yana shirin shigar da ƙarar Darmanin kan zargin nasa. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa mu kwana lafiya.